Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawaban malamai guda biyu. Mutum na farko shine Professor Mansur Sokoto game da batun yaron nan Aminu wanda ya kalamai marasa daɗi ga matar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Hajiya Aisha Buhari, kuma hakan ya haifar da kace na ce bayan an cafke shi. Bayan za mu kawo muku jawabin ɗaya daga cikin matasan malamai, Malam Usman Albayan, daga cikin matasan malamai na birnin tarayya Abuja, wanda ya yi maganganu akan wannan batu tare da ba da shawarwari. Waɗannan muhimman abubuwa su ne waɗanda za mu gabatar sannan mu yi sharhi a kansu a yanzu a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Ta gabanin nan muna ƙara miƙa godiya ga ɗaukacin 'yan uwa da suka ba da haɗin kai suke tallafa wannan baiwar Allah wacce muka ba da labarin irin kisan gillar da 'yan ta'adda suka yi wa mijinta tare da wata dattijuwa mai shekaru wacce 'yan haya suka yi wa mijinta wulaƙanci, hawan jini ya tayar masa, ƙarshe ya faɗi a bakin asibiti kuma hakan ya yi sanadiyyar mutuwarsa. Ba shakka an nuna ƙauna ta addinin Musulunci, an samu tallafi, mutane kuma na ci gaba da yi, wasu ma na ƙara tuntuɓa cewa a ba su hanyar da za su iya tura, domin akwai waɗanda suke ta magana ba su da hanyar tura kuɗi ta bankuna irin wannan, amma inda wata hanya a ba su, muna nan kuma na ƙoƙari. Insha Allahu ta'ala za mu aika musu da ainihin wato ko hanyar da za a bi a turo da wannan tallafi. Baya ga haka akwai ire-iren waɗannan mabuƙata ɗin suna nan da yawa waɗanda suke cikin wani hali. Za mu yi amfani da wannan damar bayan waɗannan, idan Allah ya sa tallafin da aka samu ya yawaita, muka ga ya kai ga an tallafa musu kuma wasunsu ma sa a iya raɓa su, domin suna da yawa masu irin wannan matsalar, to insha Allahu ta'ala za a ciyar da su. Babban abin da muka fi bawa ƙarfi a cikin wannan tallafi shine ya za a yi a matsayin kuɓutar da su daga yunwa. Musamman yanzu ita wannan da mijinta ya rasu, ba ta da wani tsayayye wanda zai tsaya mata, iyayenta sun rasu, ga ta yarinya, ‘ya'yanta yara. To kaga irin waɗannan gaskiya yana da kyau a tsaya musu, a kula da su, musamman abin da ya shafi abincinsu. To za mu yi wannan, sannan kuma a ba su jarurruka, kuɗi masu kauri insha Allahu daga cikin gidauniyar, kamar yadda za mu sanar da ku kuma za mu gabatar muku lokacin da muke danƙa musu da wannan tallafi na abinci da kuɗi daga cikin abin da kuka haɗa, ku gani da idanuwanku don ku ga amanar da kuka ba da an isar da ita ga waɗanda kuka baiwa. Haka kuma akwai waɗanda suka turo da saƙo suka nemi a ba da saƙon nan hannu da hannu, kuma yau ɗin nan mun isar. Ita wannan wacce aka kashe mijinta mun same ta an kai mata, to ma waccan ɗayar mun je gidan ba ta nan, maƙwabci ya yi iya bakin ƙoƙari wajen a samo ta ba a samo ta ba. To insha Allahu gobe ita ma za mu koma za mu danƙa wannan saƙo gabanin kuma mu gama tattara abin da muke karɓa na cikin gidauniya, mu fitar musu da ainihin abin da ya kamata mu ba su na jari da abin da ya kamata mu ba su na abinci, sannan kuma mu ci gaba da ƙoƙarin ba da kulawa ta musamman ga ita wannan wacce aka kashe mijinta, domin lamarinta babba ne, kuma da yawa waɗanda suke tuntuɓar mu game da batun sun fara ba da ƙarfi a kanta. To za mu iya ƙoƙari, muna muku albishir, abin da ya shafi matsalar abinci insha Allahu ta'ala za a ɗauke, kuma can gefe ga sana'a tana yi, kaga har zuwa sanda Allah zai ƙaddara ta samu miji, an share mata kuka daga wannan matsala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mizanin waɗanda suka taimaka da lada, ya kuma sa ya zama sanadi na shiga aljanna, ya zama sanadi na kafara daga zunubai. Mu kuma da muka shiga tsakani muka zama sanadi, muna roƙon Allah ya mana kyakkyawan sakamako, ya sa domin sa muke. Ga waɗanda suke so su tallafa game da wannan al'amari ba su samu kuma account number ba, wala Allah yanzu suka fara ganin shirin ba su ga waccan hirar ba, suna iya koma su kalli shiri na farko da muka, wanda a ciki muka zanta da ita ko da su gaba ɗaya, muka ji labarin yadda ita ta ba da labarin da aka kashe mijinta da kuma ita ma wannan da yadda ta rasa mijinta. Kana iya koma ka kalla. Amma gabanin nan kana iya samun asusun kai tsaye yanzu, bari mu karanto lambobin kamar haka. Asusu na farko shine First Bank, sunan account ɗin Abubakar Zubairu, lambobin account ɗin su ne wato 20194412. Wannan shine asusunmu na First Bank. Sai kuma asusunmu na Jaiz Bank, shine asusu na biyu, Jaiz Bank, shi ma sunan account ɗin Abubakar Zubairu, lambobin su ne kamar haka: 000 43 23 691, 0004323691. Amma game da lambar da za a iya tuntuɓar mu, ga lambar mu na ta WhatsApp, za a iya tuntuɓar mu 09045762036, 090457620.
36. So ba tare ɓata lokaci ba, yanzu kuma bari mu shiga cikin shirinmu kai tsaye. Bayani na farko da za mu gabatar muku shine jawabin Dr. Mansur Sokoto, sai dai jawabi ne da a cikin rubutu kuma kalmomi ne ya faɗa waɗanda ya kamata mu nazari a kansu. Prof. Mansur Sokoto ya wallafa a shafinsa na sada zumunta kamar haka: "Matsalar yaro Aminu da uwar gidan shugaban ƙasa, allura ta tono garma." Wannan gaba ce muhimmiya, tana buƙatar a yi magana a kanta. Sannan malam ya ci gaba da cewa abubuwan da suka biyo baya abin dubawa ne da nazari ga malamai da mahukunta da iyaye da duk masu ruwa da tsaki game da ƙalubalen tarbiyya da muke da shi. Wannan ma gaba ce mai zaman kanta. Kowace jumla daga cikin jumlolin kalaman malam jumla ce da za a iya fuskantar da ita ga ɓangarorin guda biyu. Amma jumla ta farko ga dukkan alamu yana fuskantar da ita ne ga ɓangaren ita matar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Hajiya Aisha Buhari, da ya ce allura ta tono garma. Me malam yake nufi da allura ta tono garma? A zatona malam yana magana ne akan cewa wani abu ne aka yi na zagi wanda yake a wani guri a lungu, wanda da ba a yi martani ba, da a ce makusantanta sun ɗauki abin ba da muhimmanci ba, ita ma ta ɗauki abin ba da muhimmanci ba, da ba a kama wannan yaro ba, to da bai zama dole maganar ta yaɗu ba, al'umma ta sani, a yi ta kace na ce har ta kai ga wasu ma sun ci gaba da yin zagin. Ba shakka wannan kama wannan yaro ya tono wasu zage-zagen ana ta yi, masu zagin sun ƙaru, kuma marasa daraja, yara marasa ƙima waɗanda ba san makamar rayuwa ba sun ci gaba da yin zagin. Ba shakka in haka malam yake nufi, wannan ya fi cancantar a kira shi da allura ta tono garma, ko kuma a ce ɗan hakin da ka rena, ɗan ƙanƙanin abu yana nema ya zama babba. To wannan kuma yana nuni da wato hikimar da ya kyautu a ce an yi amfani da ita, kamar malam yana ishara da wannan tun farko, shine rashin kulawa wannan. Kuma wannan ya zama izina ga manya da sauran mutane, idan wani mara daraja can ya magana ko wani mara kima ko wani mai raunin shekaru, to kada ma a biye masa. Biyewar tana iya bayuwa ga abin da ake gudu ya faffantsama, yaɗu, ya zama kuma matsala sama da inda an yi shiru akan al'amarin. Amma jumla ta biyu da malam ya ambata cewa ainihin wato abubuwan da suka biyo baya ababen duba ne da nazari ga malamai da mahukunta da iyaye da duk masu ruwa da tsaki game da ƙalubalen tarbiyya da muke da shi. Wannan kuma malam yana fuskantar da shi ne ga dukkan alamu ga shi wannan yaro, ko kuma a fili take malam yana fuskantar da shi ne ga shi abin da wannan yaro yi. Duk wanda ya duba abin da ya shiga iya yi a Twitter ya faɗi wannan, da kuma abin da ya biyo bayan hakan na ainihin wato wasu suka ci gaba da yin zage-zage, yana buɗa mana a fili cewa al'ummarmu ta lalace. Tarbiyya ta yi ƙaranci a cikinmu. Sharri ya zama ruwan dare a cikin al'ummarmu. Yaranmu masu tasowa suna cikin hatsari. Matuƙar yara ƙanana suna iya zagin babba. Babban ma kuma wanda sun san in so yake ɓatar da su zai iya ɓatar da su, amma suke tsaurin ido su zage shi, su faɗi abin da suka ga dama. Ba shakka wannan abin duba ne, dole malamai su san nauyin da ke kansu kuma na canja salo na wa'azi domin tarbiyyantar da mutane musamman masu tasowa. Haka iyaye su ma su canja salo wajen yi wa 'ya'yansu tarbiyya, haka mahukunta su ma su canja salo wajen wato mu'amalantar talakawansu, domin magana ta gaskiya matsalar tarbiyya a Najeriya, da musamman abin da ya shafi wannan zage-zagen da ya kunno kai a social media, wata matsala ce wacce za mu iya cewa kunno mana ita aka yi, ba ɗabi'ar mu bace, ba al'adar mu bace. Tun da aka ce an ba da ikon faɗin albarkacin baki, su waɗanda suka ba da ikon aka samar da wannan yanar gizon, aka ce to a wannan social media ɗin mutum yana da 'yancin ya faɗi abin da yake a bakinsa. To amma su kansu ba su ce ko ka faɗi komai ba. A'a, faɗin albarkacin baki cikin abin da ya shafi abin da yake ra'ayinka ne ba suke nufi, ba wasu na nufin wata dama ce ta ka zo ka ci mutunci ko ka ci zarafi ko ka tozarta ko ka yi ƙazafi ga wani ko ka zubar da ƙimar wani mai ƙima ba. Ba shakka wannan shi ma yana cikin laifi babba, domin su ma waɗanda ka tozarta suna da nasu 'yancin. To don me za ka ci mutuncinsu ka tozarta su da sunan kana da 'yancin ka faɗi abin da ka ga dama? Ba shakka wannan abin nazari ne ga mahukunta, dole a ɗauki matakai sosai akan masu irin wannan. Ƙasa irin Najeriya, ƙasa da take fuskantar barazanar tsaro da matsaloli, a ce a cikinta ana iya zagin shugaba ko matar shugaba da dai abubuwa waɗanda ma ba zagin ba ne, kamar irin comedy comedy da ake na izgili da wauta. Ba shakka akwai tuhuma babba da ƙalubale da yake fuskantar mu nan gaba. Akwai yiwuwar a raina hukuma, a jefi jami'an tsaro. Yanzu wani clip clip da ake ban labari, duk da ban gansu ba, cewa an jefi motocin da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya siyo. Duka wannan yana nuna ma rashin tarbiyyar da ta yi yawa a cikin al'ummarmu. Wannan shine takaitaccen wanda zan faɗa game da ɗoriya akan ko mu ce sharhi akan jawaban Farfesa Mansur Sokoto. Yanzu kuma kai tsaye bari mu shiga cikin jawaban Malam Usman Albayan, inda ya fuskantar da magana makamanciyar ta Dr. Mansur Sokoto game da wannan al'amari.
Matar shugaban ƙasa, Hajiya Aisha Muhammadu Buhari, da kuma wani yaro Aminu ko wani matashi ya yi ɗan rubuce-rubuce, wasu 'yan rubuce-rubuce a social media, a shafi na Twitter, wanda kalmomin ba su yi daɗi ba, ba su yi mata daɗi ba. Kusan dai aka tura aka kamo shi, kusan sati ɗaya na tsare, an mai hukunci da sauransu. To amma mutane suna ta maganganu. Gaskiya ni ina da ra'ayi saɓanin da yawa na mutane a ire-iren abubuwan da suke faruwa a social media da mutane suke yana yawa. Ko kana da adawa da mutum, ba daidai ba ne mace mai daraja ta namba ta ɗaya, matar shugaban ƙasa, tsakani da Allah, sami yaro ƙarami wanda ta haife shi ko ta yi jika da shi, zo yi rubutu ko maganganu marasa kyau. Wannan ba tarbiyya ba ne. Yana kuma da kyau a ɗau mataki in hakan ta faru, domin a tsari na ƙasa, abin nan mana, a tsari na ƙasa, yanzu ita ce ai uwar 'yan Najeriya, ba sama da ita, ko ba gaskiya ba ne? To kaga ashe mutunta ta mutunta ƙasarmu ne. Ba wai dan tana Aisha ba, ai matar shugaban ƙasa ce. Mutunta mutunta ƙasa ne. Bai kamata ba a samu, tsakani da Allah, ƙananan yaro, ƙaramin yaro ya fito yi maganganu a kai, shekarar shi 21, kamar irin yaran da Ganduje ya kama kwanaki ne, su ma suka yi ɓace-ɓace. Kaga duk irin waɗannan abubuwan gaskiya aka buɗe su kamar ba da kafa ne wa saura. Sannan kuma tun ana yi wa su ɗin, za a zo har a duro kan malamai ne, sai ga wani babban malami na ƙasa kamar yadda ana yi. Da haka dole ne a ci gaba ɗaukar mataki. Gaskiya wallahi ba daidai ba ne a bari. Eh, ka gani, ko da haka ne magana ba ta yi kyau ba gaskiya. Eh, ya ce wasu su Aisha an ci kuɗin talakawa, an yi bulbul misali. Karka lura ba, karka damu da ƙila an cin ko ba a ci ba, ko ya take kafin a zo. Kowa ya samu jin daɗi yana canzawa. Walantane matakin shugaban ƙasa, matar shugaban ƙasa wasa ne? Ita ta fi shi ma kwanciyar hankali, dole ne ta canza ai. Ko matar ka ce haka za ta yi, ko shi yaron, ko maman shi haka za ta yi, kowa ma ya samu wannan damar haka ne zai yi. Hankalin ta kwance kwance yake. Dole a ga ta yi bulbul, ta yi lafiya, matar shugaban ƙasa ce. Ko kai za ka so a ce matar shugaban ƙasa tana lalace? To amma kaga hakan ya ba da kafar wasu ma sun fito suna ta zage-zage, ana waƙoƙi, ana zaginta. Wannan duka kuskure ne, kuma wallahi waɗanda suka ci gaba da yi a kama su. Amma dai ai ba daidai ba ne, kuskure ne malam. In yau ba misali baka son Buhari, to gobe in ya sauka ai wani wanda kake so zai hau. Kuma idan ya hau za a yi wa matar shi in ka ba da dama a yi ma wannan. Gaskiya kuskure ne. Ka gani, shi ma akwai wanda bai son shi. Da haka abin da ya fi shine su dai su tabbatar an yi adalci. Sannan abin da muke cewa shine ba irin Aminu ba ne kadai mara gaskiya ko masu maganganu a social media da ba su dace ba. Ga masu laifi ne, in har ana da damar kamo shi kamar yadda wasu malamai suka faɗa, to kar a ce kawai sai an yi magana akan manya ne za a ɗaya kamo masu laifi. A'a, duk wanda yi ko ba shugaban ƙasa yi ba.
Yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Malam ya gama magana, ya gama nasiha, kuma ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Ba muna goyon bayan wani zalunci da shugabanni za su iya aikatawa ko wani hukunci wanda ya wuce ƙa'ida wanda za a iya ɗauka akan wani da ya yi wani abu na rashin kyautawa ba, ba mu goyon bayan wannan. To amma har gobe muna haskawa mutane hatsarin da ke cikin goyon bayan irin waɗannan abubuwan. Matsalar da muke samu shine duk wanda zai magana akan wannan batun, wata hamiya ta siyasa da nuna cewa kamar an gaji da wannan gwamnatin da abin da mutane suka daɗe suna fuskanta na matsaloli, suna ganin kamar wata dama ce ta samu a more gwamnatin ko a rama wannan abu da ake ji a rai, yana ɗiban mutane yana sauke su da kan hanyar yin adalci. Adalci shine in ka zo magana akan irin wannan abin a yanayin da muke ciki, idan za ka yi magana aƙalla ta minti 10, to kyautuwa a ce in baka raba ɓangaren kasan nuna rashin kyautawa da rashin tarbiyyar da ake yi ba, bai fi yawa ba, ya zama 7 cikin minti 10 nan shi ya fi yawa.
In baka yi wannan ba, to ka daidaita, aƙalla a ce ko ina ya samu minti biyar biyar. To amma abin takaici, za ka ga mutane suna magana, kawai abin da ya fi ɗaukar hankalinsu matar shugaban ƙasa ta yi ba daidai ba, bata kyauta ba, ta yi zalunci. Wasu ma ga suna cin mutunci wani har ya gama magana ba za ka ji ya mention ɗin kuskuren da shi wannan yaron ya yi ba. Kaga wannan is wrong. To kaga yana da matuƙar muhimmanci mu zama muna buɗe zuciyarmu, mu zama muna kallon abubuwa daga nesa ne ko a kusa ne a haƙiƙanin yadda suke. Amma idan muka zama ga mu a kusa da abu, yana kusa da mu ɓalo-ɓalo muna iya ganin sa, amma kuma idon mu ya rufe ta yadda wani zai kamo hannunmu ya nuna mana mu shafa mu ji abin, amma kuma mu iya makantar gangan mu ce ba mu ji ba. To kaga ba mu zama masu adalci ba kenan. To saboda haka nake ba mu shawara da mu duba abin da kyau, mu duba ɓarnar da take cikin waɗannan zage-zagen. Amma game da abin da aka yi na hukunci, ni abin da ya mun daɗi a ciki kawai shine ƙoƙarin ɗaukar matakin da aka fara a Kano an yi, yanzu ga shi a mataki na tarayya nan ma an kwatanta. To zan ji daɗi a ce masu irin wannan zage-zagen a fara ɗaukar matakin, amma kuma kada a yi zalunci wajen ɗaukar matakin. Abin da mutane suke ta ji na raɗaɗin an kama yaro an je an killace, ba ma a bari an san a wani hali yake ciki ba ko wani abu makamancin haka da wasu suke faɗi, da masu cewa an yi duka in ya inganta, duk abu ne da bana goyon baya, kuma abu ne da bai kamata a ce an aikata shi ba. Asali ma wanda ya yi wannan abu, in son samu ne, ana kama shi ya nuna nadamarsa sai a yafe masa. Sannan kuma a fito ma a yi barazanar duk wanda aka samu ya ƙara yi za a masa hukunci, zai fuskanci horo mai tsanani. Ya fi alheri da a ce an kama mutum ɗaya an wahalar da shi, kuma ƙarshe a zo a ce an sake shi, wanda kuma bai zama dole hakan ya magance yawan zage-zagen ba. To da haka wannan shine matsayin mu, kuma wannan ita ce shawarar mu ga mutane: mu taƙaita yin abin da muke yi. Kalamai marasa kyau da sauransu duk ba za su haifa mana ɗa mai ido ba. Babban abin da za mu raja a kai shine mu kanmu mu yi ƙoƙari mu gyara alaƙar mu da Allah, kuma mu yi addu'a Allah ba mu shugabanci na gari. Wahala kam an sha ta a wannan gwamnatin. Dan duk wanda zai zo ya ce ma ya ji daɗi a wannan gwamnatin, sai dai idan wala Allah ko yana cikin na saman. To amma dai su na ƙasan kam banda kuka ɗin ba abin da ya fi yawa a ciki. Kuma wannan ita ce jarrabawar mu, mu al'ummar Najeriya, kuma ita ce jarrabawa shi kansa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Domin mun zaci cewa in ya ci mulki za mu ji daɗi. Kuma ƙarshe wahalhalu suka fi yawa a cikin mulkin. To shi ma ya zaci in ya ci mulkin dandanan zai magance matsalar, amma kuma sai ya zamana matsalolin sun zo mai ta yadda ba zato. To kaga abin gaba ɗaya fitina ne. Shi yasa kai kanka kar ka yi zagi, kar ka yi tsinuwa akan wannan abu, kawai ka roƙi Allah ya ba mu mafita kawai. Ta iya wanda zaka zaga ɗin shi ma ba haka ya so ba, ko da kana ganin yana ta sakaci baka san ko me ya riƙe hannuwansa ba. Ta iya yiwuwa kuma son zuciya ne ya shige shi bayan ya ji daɗin mulki. Duka waɗannan fitintunu ne, komai yana iya faruwa. Amma kai ɗan adam, abin da ake nema ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Amma irin wannan miyagun kalaman ba za su haifa mana ɗa mai ido ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya yafe mana kusakuranmu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.